A sanadin fim na ga abun koyi, a sanadin fim ne na samu ruwan sanyi. A sanadin fim na ga abun koyi, a sanadin fim ne na samu ruwan sanyi. Sanadin fim ne na yi karo da masoyi, sanadin fim na shiga yanayi. Sanadin fim gashi sai kuka nake. Sanadin fim ya sai wani ɗauki nake. Sanadin fim je ko a ina ake. Sanadin fim na shiga ina ne zan fake. Sanadin fim iyaye na nema na suke. Sanadin fim gashi na tauraruwa nake. Sanadin fim kuma sai haskawa nake. Sanadin fim amma kullum damuwa nake. Sanadin fim gashi nan ma sai wahala nake. Sanadin fim ina in nan ma zan riƙe. Sanadin fim wata rana sona ake. Sanadin fim wata rana gudu na ake. Sanadin.
Kai tashi.
Yawwa, ina sauraron ka.
Yauwa, abin da yake tafe da ni, na ji daɗin wannan bani dama da kai da har ka bani lokacinka na zo in faɗakar ma da kaina akan abin da na sa a gaba. Ina so in fara harkar fim ne, to kuma sai na ga yana da kyau in zo in same ka in ma bayani da akwai shawarwarin da za ka iya bani akan abin da ban sani ba.
Yanzu ka yi rijista komai da komai, sun baka ID card?
Na yi rijista da komai da komai, sun bani ID.
To fine, ai ka zama ɗan fim kawai, sai dai shawarwari wanda zan baka wanda za in ka riƙe su za su iya taimakon ka. In kuma ka daka ta son zuciyarka, kasancewarka na matashi, ka bi layin da ba shi ne ya kamata ka bi ba, za ka je ka ɓalɓalce ne a banza a wofi. Ka ga dai kai shi fim duk yanda ka ɗauke shi haka yake ɗaukar ka. Idan ka ɗauke shi a matsayin sana'a, to babu shakka zai zama maka sana'a, za kuma ka samu duk abin da kake nema. Don ni baka misali da ni, ni yanzu ba wata sana'a da zan iya yi a duniya in ba sana'a fim ba. Na yi a baya duk sana'ar da ka san ana yi na yi a baya. Amma tun da na shigo harkar fim, nan ne kaɗai hankali na yake kwance, zan yi sana'ata ba tare da na takura wa kowa ba. A cikin gidana ma sai ne sana'ata na gama na ba wa atsa wa mutane. To amma sai ka riƙe abubuwa guda uku. Na farko sai ka riƙe gaskiya.
Gaskiya shine yanda duk wanda zai mu'amala da kai sai dai ya ce ya cuce ka, amma ba a ce kai ka cuce shi ba. To kowa zaka ga yana da babban mu'amala da kai. Na biyu kuma sai ka kiyaye mu'amala da mata sosai. Ba ina nufin ka kai mu'amala da mata ba, a'a, ka kiyaye bin mata ya zama da cewa ka zama gilli, kowace mace za ka yi. Ina fata ka gane. Na uku shine ka guji shaye-shaye. Domin in dai ka shigo harkar nan ka daka ta shaye-shaye, ina mai tabbatar maka sai ka yanda ka shigo ta haka za ka fita. Yanda ka zo ba ko sisi ba ko sisi za ka fita. In ma ka yi sa'a ka fita lafiya, in ba ka yi sa'a ba kuma wallahi ƙarshen ka ka shigo da farin ciki ka fita da baƙin ciki, don in kai sake sai dai a karɓo ka. To saboda haka ka kare mutuncinka, ka tsare waɗannan abubuwan, ka kiyaye. In dai kai so in Allah ya yarda za ka ci nasara. Sai kuma a yi ƙoƙari a dinga girmama wato na sama da kai. Ba kuma ina nufin ka wuce gona da iri ba, a girmamawa ta musulunci. Irin wai mutum ya zo ka je ka ɗauki takalminsa ka durƙusa kai waye waye, duk wannan yana kashe zuciya. Amma dai mutum ya zo a je a gaisa, barka dai barka dai, ka gaishe shi cikin mutuntawa, a zauna a gaisa, ka girmama shi, ba kuma ka wulaƙantar da kanka ka ko ka wofantar da kanka ba, ka gane? Saboda ita rayuwa duk lokacin da ka wofantar da kanka, to sai ga kuma shi wanda ka wofantarwar ba ta kai yake ba, ta wanda ya kare mutuncinsa yake. Sai ga ka je can kana wahala, kana goge takalmi, kana goge tayan mota, shi kuma in ya ɗaga kansa can yana hango wanda ya kare mutuncinsa sai a wanda ya. Saboda haka ka kare mutuncinka, ka girmama kowa, ka zauna da kowa lafiya. Kar ka taɓa yadda a yi rigima da kai, ko ka ga wasu suna rigima ka shiga. Idan kuma Allah ya sa ka samu ubangida, ina so ka bi shi sau da ƙafa. Kar ka ci amana. Wai Allah ya baka ɗaukaka ka ga yanzu da tun dama harkar ta haka harkar take, ita kamar tsuntsuwa ce. Yau in ta hau kan wannan ta haska wannan, gobe za a ga ta sauka ta haska wannan. To kar dan kana tare da mutum ka samu ubangida ta haska shi yanzu, sai ta zo za ta haska ka ta hau kanka, ka dinga tunanin kuma kai ba za ka zo ka yi izgilanci ko ka yi girman kai ka yi izza, za ka yi mummunan ƙarshe. Ka tsaya tsayin daka, kar ka taɓa yadda a haɗa kai da kai a cutar da shi. Kar ka taɓa. To in ka riƙe waɗannan za ka yi nasara. Allah ya ba da sa'a. Akwai labari da ni ma na sa za a rubuta min, Allah da zan gwada ka a ciki. In na ga ka yi ƙoƙari shikenan sai ni ma in ci gaba da sa ka. Insha Allah ba ka da matsala. Ba komai.
Na ji daɗin wannan shawarwarin da ka bani.
Ba komai, ba komai.
Wanda ni tun da na fara wannan irin nake nuna mutane harkar da zan fara yi haka, ba wanda ya taɓa samu na ya bani shawara kamar yadda ka Na gode, na gode.
Ai haka kasuwanci yake. Ba komai wallahi. Akwai aiki ma da zan yi kasin ɗin kan Allah da saboda na ga kamar kana da ladabi. Ba komai.
Sannu.
Yau. Ina ƙara godiya a gare ka bisa karamcin da ka nuna min.
Ai ba sai kin yi godiya ba. Ni ne na buge ki da mota. Kin ga ya zama wajibi a kaina na tabbatar lafiyarki ta inganta.
Hakan ne ya sa na ga dacewar in gode maka. Saboda inda wani ne ya buge ni, ko tsayawa ma ba zai yi ba. Amma kai ka kai ni asibiti, ka tabbatar da ingancin lafiyata, sannan ka ɗauko ni ka kawo ni gidanka.
Kar ki damu, amma dai ina fatan yanzu ba inda yake miki ciwo.
Babu.
A can na gaya wa likita cewa ke ‘yar uwata ce domin a duba lafiyarki sosai. Menene sunanki? Kuma a wace unguwa kike a garin nan?
Sunana Safiya, kuma ni ba mazauniyar garin nan ba ce.
Ikon Allah. A ce ke baƙuwa ce a garin nan. To amma kina da ‘yan uwa ko wanda ya san ki a garin nan?
Babu wanda ya san ni. Haka kuma ban san kowa ba. A lokacin da tsautsayi ya haɗa ni da kai, na yi bankwana da wani burina ne. Ina shirin na koma gaban iyayena, in samu miji na yi aure kuma na koma na ci gaba da karatu.
Kin ga ishiru, don Allah daina kuka, kwantar da hankalinki. Ishiru na ce, ki daure ishiru, tsaya tsaya. Kin ga wannan kukan da kike ya alamta min akwai wani muhimmin abu A cikin ranki wanda ya hana ki cimma burinki. Menene wannan abu?
Hajiya, wai ina za ki je ne?
Gidan ɗan Asabe.
Ok, to ba damuwa.
Bawan Allah. Bawan Allah, dan Allah tambaya nake.
Allah ya sa na sani.
Da Allah, 'yan wasan Hausa nake nema.
Eh to, ba ni da alaka da kowa a cikinsu.
Amma na daɗe a nan gurin, ban ga kowa daga cikin 'yan fim da na sani.
Eh to, maybe ko sun tafi wurin aiki ko kuma ta yi ma ba sa gari.
To, na gode.
Okay.
Bayan wannan saurayin ya yi miki bayani ya tafi, sai kuma me ya faru?
Ganin na kwashe yinin wannan ranar ban ga ɗan fim ko guda ɗaya ba. Sai zuciyata ta fara gaya min ya zan yi kenan. Gashi ban san kowa ba, ban san inda zan je in rakaɓe ba.
Kin ga, ki tafi kai tsaye ki gaya min ta ya aka yi ƙaddara ta haɗa mu.
Bawan Allah, dan Allah tambaya nake.
Allah ya sa na sani.
'Yan wasan Hausa nake nema.
Eh to, ban da alaka da su, amma nan wajen zuwan su ne. Za ki iya ganin Ali Nuhu ma ya zo.
Dan Allah? To amma na daɗe a nan gurin ban ga kowa ba.
Eh to, maybe ko sun je wani aikin.
To shikenan, na gode.
Okay.
To, gaskiyar magana, tunda har kika kawo zuwa wannan lokacin yanzu ba ki ga kowa ba, to gaskiya mai bi sun yi tafiya. Domin shi ya harkar fim ba lallai ba ne wai a iya nan ake yi. Tana iya kamawa ana iya barin gari ma a tafi irin su Nijar, Kwatano, Chadi a je a yi shooting a can.
Yanzu kenan ba wanda zan gani?
Da za ki amince da shawarar da zan baki, da zai fi sauƙi ki yi haƙuri ki koma gida. Wani lokacin can idan Allah ya sa za ki gansu, in kika dawo sai ki gansu.
Gida kuma ni fa ba 'yar garin nan bace.
To ke ba 'yar garin nan bace? To ko ni da kike gani na nan, ni producer ne kuma artist ne ni. Saboda haka babu wani mutum a 'yan fim wanda bai san ni ba, ni ma ban san shi ba. Na san kowa, kowa kuma ya san ni. Saboda haka tunda kika ji na gaya miki wannan shawarar, saboda ba na son ki samu damuwa, shi yasa na gaya miki. Amma in kin ga za ki bi, ruwanki, in kin ga ba za ki bi ba, ruwanki.
To, amma dan Allah ina so kai min wani taimako guda ɗaya.
Taimako?
Kin ga Safiya, ba shiru zaki ba. Ina so ki gaya min komai da komai me ya faru.
Ka yi haƙuri, amma ba zan iya ci gaba da bada labarin nan ba.
Saboda me za ka ce ba za ka ci gaba da bada labarin ba?
Saboda cike yake da tarin takaici. Zuciyata za ta iya tarwatsewa idan rayuwata tana komawa baya cikin abin da ya shafi zuwa na garin nan.
Kin ga, ki daure ki bani wannan labarin. Kin san kowane labari akwai alfanun shi ga mai bayarwa ko ga wanda labarin zai riske shi idan har aka yi amfani da ilimi.
To, wane taimako kike buƙata zan miki?
To, ban san kowa ba a garin nan kamar yadda na faɗa maka. Baƙuwa ce ni. Sha'awar fim ce ta kawo ni? To kuma gashi yamma ta yi, dare yana neman yi. Shine nake so don Allah idan ba za ka damu ba ka ɗan taimaka min da inda zan kwana zuwa gobe.
Wajen kwana? To, kin san yanayin rayuwar nan yanzu, ka mutum dare shi kuma yi maka rana. Wannan shi ne magana ta gaskiya, amma tunda Allah ya sa kin riga kin zo, ba damuwa.
Gaskiya
Yanzu abin da za a yi, bari zan je na yi wanka in shirya in canza kaya. Sai mu zo mu fita bakin titi mu tafi gidan, ko?
To ni ma kayana yana nan, bari in ɗauko.
To ki matso da kayan naki kusa, ba damuwa.
A sanadin fim na ga abun koyi. A sanadin fim ne na samu ruwan sanyi. Sanadin fim ne na yi karo da masoyi. A sanadin fim na shiga
Gaskiyar magana, na yi matuƙar tausaya miki zaman da kika yi a can tun safe har yamma liƙis.
Ba komai ai, tunda daga ƙarshe Allah ya kawo min kai.
So ba damuwa. Yanzu me za ki ci ko ki sha? Domin kin san a gidan nan akwai komai, akwai abubuwa na more rayuwa. Amma magana ta gaskiya, nama ne kaɗai ba ni da shi a gidan nan.
Ba ni da zaɓin abin da zan ci ko na sha, tunda na baro gaban iyayena.
To, kar ki damu fa, domin kin san Hausawa sun ce baƙonka annabinka. So ko da naman ne ma, babu wani damuwa a gurina, a shirye nake da zan garzaya a je a siyo miki domin ki samu ki ci. Saboda kin san an ce baƙonka annabinka ne, ko ba haka ba?
Na gode. Amma ni ba sai na saka ka wahala ba. Zan yi amfani da duk abin da na samu a cikin gidan nan.
Shikenan, ba damuwa to, ba damuwa. Malama Safiya, ina fatan yanzu ba ki da wata sauran wata damuwa ko?
Idan damuwar yunwa kake magana, babu ita, ka riga ka yi maganinta.
So idan da sauran wata matsala, ki gaggawar gaya min domin a shirye nake da in kawar miki da ita insha Allah.
Sauran damuwata bata wuce in fara ganina a cikin fim ba gaskiya.
Safiya kenan. Ai tun ran da Allah ya haɗa ni da ke a gidan ɗan Asabe, na ƙudiri niyyar ni zan cika miki burinki insha Allah. Hello? Naziru ɗan Hajiya, ya Kaduna, ya shooting ɗin?
Ga mu nan muna shooting, aiki kuma yana tafiya lafiya.
Alhamdulillah. To yaushe za ku dawo?
Yau za mu sallama wancan mutumin, gobe mu sallama wancan yarinya, jibi kuma wancan yarinya.
Ok, to ba damuwa, da Allah idan ka shigo ina so za mu ɗan tattauna wasu maganganu da kai da Allah. Ok. Dama magana ki zan masa, zan gabatar da ke a matsayin sabuwar jaruma, kuma da yake babban producer ne, yana da ayyuka jingim a hannunsa, na san fina-finan da zai yi gaba, insha Allah zai yi casting da ke. Kar ki damu, kin san na miki alƙawarin ni zan zama silar zaman ki jaruma a cikin wannan masana'antar.
Bayan ya tabbatar min zai haɗa ni da producer Naziru ɗan Hajiya da manyan jarumai maza da mata. Hakan ne ya bani damar ƙara sakankancewa da shi.
A'a, ba dai wasu kuɗi masu yawa ya cuce ki daga baya ba ko?
Wani lokaci idan mutum ya rasa kuɗi ba abin da zai ɗaga hankali ba ne. Saboda su kuɗi ana mai da fiye da abin da aka rasa.
Kin ga, tsaya tsaya ki ji. Kuka baya magance komai na matsala. Jin matsalar a duk magance ta shi yafi. Kin ga, kawai ki daina kuka. Mahaifiyata ce ta kira ni a waya, ina zuwa.
Wai shi kika dawo haka, Jamila?
Me kike ƙorafin na zama ne, ƙawata?
Me gajen haƙuri mana.
Ba haka ba ne ba fa ƙawata, ki yi haƙuri, wallahi na matsi na jikin jiri dan makitsiyar nan kin samu abin nan.
Ƙawata ta kaina kenan, hakkin saukar da ni. Kada ki damu, gani nan ma gab ga hanya na kusan ƙarasawa. Kada ki ji komai. Sarinki ya kusan kammaluwa, ita kuma na ce lalace.
Wa alaikum salam.
Malam. Malam, lamarin ɗiyan nan taka sai addu'a.
Me ya faru da Yasmin ɗin?
Ba fa wani abin damuwa ba ne.
To me ya faru?
Al'amarin Yasmin ni abin da na fuskanta a kuma fahimta na babu abin da yake tasiri irin addu'an iyaye. Ni dai a fahimta ta iyaye ya kamata su dage cikin al'amuran 'ya'yansu. Duk abin da yaro ya kawo masu su dage da yi masa addu'a suna sa masa albarka saboda shine matakin nasarar yaransu.
Wannan duk abin da na san da shi kike magana, Hauwa.
Da na fita anguwan nan na ga hotunan Yasmin ko ta ko ina yana manne, duk inda ka bi hotunan Yasmin zaka ga a mammanne a ko ta ko ina.
Ke ƙawata, na ji an ce kina cikin wannan sabon series film ɗin kamfanin Abu Arif ɗin nan. Wannan fim ya masa shi? Ɗan baiwa. Yeah. To Allah ya dafa, Allah ya taimaka.
Amin.
Baki tambaye ni ba mutuniyarki ba kuma Farida.
Mun kin san zancen zan miki yanzu. Kin samar mata wurin kuwa?
Wa, ni ma ai lallaɓa ta nai na yakice ta daga jikina. Tana tare da wannan alaƙaƙai ɗin?
Ai kuwa dai Sa'adatu kin yi wa kanki ƙiyamul laili.
Nayi da ita a san yadda za a yi da cikin nan. Ta ƙi. Shi yasa na nuna mata halinmu na 'yan duniya. Na saita mata hanya.
Dan ƙare. Komai ya lalace fa zaki ce, Khadija.
Me yasa saboda an gaya miki haka zaki ce komai ya lalace?
To ai kin gaya min cewa sati 2 kenan bata je ta mata kitso ba, to alhalin ba ta wuce kwana 5 sati ɗaya. Sai ta kira Khalisat saboda jin lafiyarta, amma sai ta gaya mata wai ta canza makitsiya. To in kika duba fa yau wata 3 kenan fa da daina zuwan Khalisat maman Kairat tana mata kitso. To me hakan yake nufi?
To Ni dai Jamila ina ganin wannan bai kai abin da zai ɗaga miki hankali ba. Makisiyar da ta canzan kawai za mu shiga mu nemo ta kowace ce ita.
Haka ne. Ni ma na gamsu da wannan shawara taki, Khadija. To amma sai dai ta ina za mu fara? Ni dai a ganina wannan ita ce babbar matsalar tamu.
Na baza tunanina cikin duniya kuma na kuma laluɓo inda za mu samu sabuwar makisiyar da ta canza. Daga wannan lokacin ko kuma zuwa wani ɗan lokaci ƙanƙani.
Ki haƙuri ko na baki kina zaune. Na amsa wayar mahaifiyata ne.
Ba komai. Uzurin mahaifiya ai ya fi gaban wasa.
Kamar zan mata zancen ki, sai kuma na fasa saboda ta ce min ta kusa dawowa. Tana Saudiya ne.
Allah sarki, Allah ya dawo da ita lafiya.
Amin to. Yanzu za ki iya ci gaba da labarin nan ko kuma sai wani lokacin?
Wane lokaci? Kamar babu wani lokaci saboda zan kama hanya.
Zuwa ina kuma?
Garinmu, gaban iyayena kamar yadda na faɗa maka a baya.
Eh to ba zan ce miki a'a ba, amma ki yi haƙuri inda dama in ji ƙarshen labarin. Idan kuma babu, to ba inda zan yi da ke.
Safiya. Safiya. Yauwa, kina ji na? Ni yanzu sauri nake, zan je in shirya. Zan je an kira ni wani shooting. Akwai komai abin dafawa, duk abin da ke buƙata. Ya na ga Safiya kamar akwai wani alama ta damuwa a fuskarki. Me yake faruwa ne?
Na ji ka ce wurin shooting za ka je.
Eh, of course. Wajen shooting zan
To, da Allah ka ɗan tafi da ni.
Safiya kenan. Wannan shine damuwarki? Ke dai kina buƙatar ki ga ana fim. Je ki shirya miki. Ba shikenan? To. Hello? Hamza Dogo, baka zo ba. Gashi mutane har sun fara zuwa a matsayinka na producer wannan aikin.
Ce ma darakta mafi ya karso?
Bai zo ba, amma shi na san baya delay. Duk inda yake ma ya kusan ƙarasowa.
Minti Alif da bisa fa na sun zo?
No, kai da kafi kowa mahimmanci a wajen, kai baka ƙaraso ba, kana tunanin wasu zuwan wasu. Bari shi ma ya ƙaraso, kin gane? Wani producer ne, akwai manya-manyan ayyuka a hannunsa. Bayan ya ganki, zan yi masa bayani game da ki.
Na gode.
Ok, ba damuwa. A Jidda Sound, da Allah zo in tambaye ki mana.
Ni fa Safiya duk abin da na tsinta a labarinki ban ga abin kuka ba kwata-kwata.
Fiye da kuka ma ya dace ne, ka bar ni na yi kuka na har duniya ta ji.
Gaskiya na fahimci akwai wani mummunan abu da yake tabo a cikin zuciya. Amma ki yi haƙuri ki daure, wannan kukan zai zama dariya daga ƙarshe.
Akwai shi, kai ma idan ka ji zai yi wahala idan baka zubar da hawaye ba.
Kalamanka suna nufin dai har yanzu kana son jin hargitsatsen baƙin labari na. Babu abin burgewa sai tsabar baƙin ciki da takaici kawai a cikinsa.
Da Allah ya haƙuri, an ɗan ƙara kira ni a waya minti ɗaya. Yau, hello? Ai 11:30 kace, kuma yanzu ai na gani. Ai yanzu 11, hello? Yanzu 11:15 fa. Tsaya dan Allah ka yi haƙuri. Yanzu zan zo na same ka a wajen, kawai ka jira ni. Yanzu zan zo, ina zuwa.
Tafiya za ka yi ka bar ni a cikin wannan babban gidan ni kaɗai?
A'a. Kin ga wani mitin ne ya taso mana, kwata-kwata ba zan fi awa 2 ba. Yanzu zan dawo.
Ina so na kama hanya saboda dare, garinmu da nisa kuma akwai matsalar tsaro a yankin.
Kin ga za ki tafi. Insha Allah kuma ba abin da zai faru.
Shikenan. A dawo lafiya. Allah ya ba da sa'a.
Amin.
To? Ko na nan?
Hajiya Binta namu. A Binta, kwana biyu na ga bana ganin ki a garin nan ne, amma dai na san dalilin.
To ka san dalilin, me dalilin?
Kuɗi ko kika samu, shi sa abubuwa suka yi maki yawa, ba kya ko neman ba kya iya yi. Ki sha ki ƙoshi, ki dinga leƙawa yanar gizo-gizo, kina ganin me ke faruwa a ƙasar nan.
Wallahi baka canka ba. Ni da kwana biyu ban da kuɗi na shiga burok, shi yasa ma garin ma duka ya min dip. Wallahi ban da kuɗi kwana biyu, shi yasa ma.
Ban canka daidai ba kuma. To gaya min me shi? Tunda ban canka daidai ba, gaya min.
Kaga, wallahi na yi burok sosai. Shi yasa ma na gangaro nace ko zan ganka. Masha Allah, alhamdulillah, gashi na haɗa kai, ko za a ɗan samu wani abu wancis.
Ok, gaskiya wannan ganganci ne mara kyau. Ya kina da jali inda za a je a zuba shi amma kina wasa da shi?
Ɗan kuɗaɗen hannuna ma na ci uwarsu. Kuma gashi birthday ɗin ƙawata ya kusa, yanzu ya za a yi ɗan munchies? Dan Allah a taimaka. A duba da a sanya za a yi, ka gane?
Kai, gaskiya kina da babban aiki. To abin da za a yi, zan kira Alhaji Kasimu. Duk da dai baya maimaita aji. Sai mu ji in akwai kaya a hannunsa, sai a kira ki a je a ansa kayan nan a wuce gurin.
Wannan ko matsalar ta ce ba tawa ba, akwai dubun sama a garin nan wallahi, kuma ko yau na so zan iya samun wanda ma suka fi shi.
Lallai ma yarinyar nan gaba ɗaya ba ta da rabon arziki Allah. Ya arziki na binta tana gudu. Ca, ai kuwa ta kwana 100 ba wanda ya kira ta aiki a garin nan.
Kai kai kai. Ƙawata. Haka ɗinkunan nan suka yi kyau?
Abin da kowa yake ta cewa kenan, sun yi kyau.
To amma me yasa baki taho min da su ba?
A'a, ke in banda abinki. Za ki fasa kuma dole za ki gan su tunda dai a jikinki za ki sa.
Kuma wannan lokacin da kaina zan kashe kayana.
To dama zai kashe miki. Ba lallai ke za ki kashe. Ke da dukkan kaya inda ya fita a ranki sai kin ba da shi.
To za ki gani. To yanzu ga shi, riƙe. Ina zuwa. Bismillah. Riƙe. Wannan kyauta ce ta musamman da na kawo miki a matsayinki na amarya mai jiran gado.
Allah. Assalamu alaikum. Amin amin, na gode. Anti Fauziya ce uwan marayu. Ta ce min suna hanyar shigowa, so take a yi komai akan idanta.
Ai in dai anti ce za ta aikata, saboda kin san ta akwai mutunci, sai dai mu ce Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin ƙawata.
Jamila, da kin ƙara minti 3, da komai ya lalace.
To ai boka, na ji daɗi da ya kasance kafin cikar minti 3 ya zama gani gaka.
Kai, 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 kar ku fito, kar ku fito. Ina alƙawarin da muka yi da ke, za ki kawo min gashin Kalisa.
To ai boka, ka san ba zan yi wasa da abin nan.
Gari ce ke. Sa yau fa, sa, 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 sa. Shi ne. Yawwa. Kalisa, kin gama yawo. Za ki shiga duniya ba ki san iya adadin inda za ki tsaya ba.
Da kyau.
Kalisa, kwanan ki ya ƙare, za ki shiga yawon duniya, daga can ki can, daga can ma ki mutu. Jamila, lokacin ɗagawarki a masana'antar ku na haske-haske nan da kuke yi, ai lokacin ya zo ɗagawa. Ai daga yau kin gama zama celebrity. Gahi ma ina gani, ina gani gahi na. Ai daman ita wannan da na ce ki nemo gahinta, ai ita miki bake bake a industry taku da kuke yi. Ko za ki gani? Kalli ki gani. Kin gani? To, a'a, kai ki ji. Matso nan, matso nan, matso nan. Dawo nan, dawo nan. Ina so in tabbatar miki da aikin zan miki. Dawo ki zauna. Jamila, ke ce 'yar wasan da zaki fi kowace haskawa a cikin wannan masana'antar taku. Yawwa, kar ki tsorata, matso, ai kin riga kin gama aiki. Abin da nake buƙata kin kawo min. Kin gama aiki, matso ki zauna, ki nutsu, ba abin da zai same ki. Yawwa, ba abin da zai same ki.
Ango ka sha ƙanshi.
Mandura. Yau kai ne ka leƙo mu.
Ango mijin amarya.
Kai dai bari.
Kage wani walwali da kake.
Kai dai bari.
Kage yadda kake kyalli.
Bari kai dai.
Amarya ta iya riko.
To ya za a ai kai ma shi sa nake so ka shiga daga cikin nan.
Wallahi yasa nake so a hanzarta yi abin nan. Daura aure har zaka fara fita. Ai ya kamata ka zauna a gida. Fi sabilillah, in wani sako kake da shi ko aiki, ai kai mana magana mana. Sai a je a kawo maka.
Ai wannan aiken na amaryan ne.
Haka ne?
Ni da ta tura in je in siyo mata magani ɗoɗar for women. Ina zuwa kawai sai dafka mun kwafi.
Ɗoɗar mai canza mata, uwar gida ga magani na
Kai ka ji nauyi ma kuwa kamar dutse.
Kai dai bari. Ai shine na ce ban ga ta zama ba domin in faranta mata, ai dole in je in maida shi inda na karɓo shi.
Ango, ango, ka sha ƙamshi.
Farida, Farida.
Amma ina za ka je na ganka da sassafen nan ka fito?
Aikenta ne ban ga ta zama ba, ta tura ni in je in siyo mata ɗoɗar for women. Ina zuwa suka buga min suka bani jabu.
Ɗoɗar for women kuma?
Ɗoɗar for women.
To ai ta yi min waya ta ce in kawo mata. Amma mu ga wanda aka baka tukunna.
Ai wannan da suka ban kin gan shi.
A a a a a a, eh lalle kan an buga maka. Wannan ai jabu ne.
To ya za in iya gane original?
Kaga original ɗin wanda na siyo mata, na ce kuma bari in kawo mata.
A a a a, ikon a a, daga gani ma ba bayani. Ashe wannan shine original, shine ya samu sahalewa daga hukumar NAFDAC, shine wanda aka yadda mutum ya amfani da shi domin saboda ingancin lafiyarsa.
Ai abin da nake gaya muku. Wannan magani da kake gani sahihin magani ne kuma ingantacce wanda kowace mace za ta so ta yi amfani da shi. Ka san an ce sirrin ya mace na ya mace ne.
Na ji daɗin zuwanki ƙwarai da gaske. A ai da ma ai komawa zan yi.
To shi wannan original ɗin ana ake samun sa?
Domin gujewa fadawa hannun ɓata gari, idan kuna neman original maganinmu kuma sahihi ingantacce, za ku iya samun maganinmu A Kano Sabon Garin Market, kamar gurin Yusuf Ustaz, Basiru Dan Ancan, Aminu Zamzam. Idan kuma kuna nema a kasuwar Kurmi, za ku iya samun shi a gurin Anas Yan Kabewa, ko kuma za ku iya samun shi a kasuwar Rimi. Sannan kuma mutanenmu da suke garin Yola za su iya samun maganinmu a kasuwar Jammutu, gurin Arewa, gurin Adamu, wajen Alhaji Sule, wajen Nura Madugu. Wa'inda kuma suke Gashuwa za su iya samun shi a gurin Malam Isa ko Alhaji Jamilu na Kutama. Wa'inda suke Sakkwata kuma za su iya samun shi a gurin Alhaji Maniru. Wa'inda suke Katsina za su iya samun shi a Yahaya Madaki Road wajen Shamawal Natural. Wa'inda suke Kaduna kuma za su iya samun maganinmu a Marabar Jos, shagon Abu Highlight. Wa'inda kuma suke jamhuriyar Nijar za su iya samun shi a Maradi wajen Alhaji Yakuba. Wa'inda suke Kamaru za su iya samun maganinmu a Wandara. Domin ƙarin bayani, ku tuntuɓi lambobinmu kamar haka.
Kin riƙe ɗoɗar for women ba ke babu bulayi.
A sannadin fim dube ni na shige wani hali. A sannadin fim ta sani na cire ɗan kwali. A sannadin fim na shiga mawuyacin hali. Ina da saƙo ga al'umma ta hanyar yin fim. A sannadin fim dube ni na shige wani hali. A sannadin fim ta sani na cire ɗan kwali. A sannadin fim na shiga mawuyacin hali. Ina da saƙo ga al'umma ta hanyar yin fim. Gyara kayanka ba zai zamo sauke maraba ba. Ina da saƙo yau zan faɗi ba zan ɓoye ba. Faɗakar da mutane ta fim a yau na zaɓa. Ciko na buri ina ne ina shiga fim ku yi duba. Ina furodusa a kai da darakta ku yi lura. A sannadin fim dube ni na shige wani hali. A sannadin fim ta sani na cire ɗan kwali. A sannadin fim na shiga mawuyacin hali. Ina da saƙo ga al'umma ta hanyar yin fim. A sannadin fim na yi nasara ina alfahari. A sannadin fim na samu ɗaukacin alkhairi. A sannadin fim na ɗaukaka lungu har sarari. Duk inda na je suna na ko ina sanadin fim. Sana'a ta fi mace ciki ina kan ci abinci. Duba ina da gida ga kuɗi haɗa motoci. Dube ni na yi ɓaɓɓal rabbi a wadata abinci. Mota akwai AC har a ɗakunan yin barci. Da sannadin fim yau na wucewa masu harara. A sannadin fim. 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 A sannadin fim.